Amfanin Habbatul Rashad. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Ganyen Habbatul Rashad na da matuƙar mahimmanci a jikin mutum domin yana warkar da cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Akan haɗa ganyen Habbatul Rashad a cikin abinci ƙasar kamar shinkafa, faten dankali, faten tsaki da kuma sauransu domin taimakawa jiki da lafiyar mutum. Amma wasu masanan ganyen sun ce ganyen ya fi amfani a jikin mutum idan aka ci shi ɗanye, wato a kwaɓa shi ko dakakken ƙuli-ƙuli da kayan miya. Masanan ganye sun bayyana irin amfanin da wannan ganye na Habbatul Rashad ke yi a jikin mutum kamar haka: Habbatul Rashad na maganin cutar ido. Habbatul Rashad na da sinadarin da ke maganin cututtukan da ke kama ido, cin sa na da matuƙar amfani. Yana maganin cutar hawan jini. Cin Habbatul Rashad na gyara fatar mutum. Habbatul Rashad na da maganin ƙyasbi da ke kama fata. Ana niƙa shi a haɗa da man da ake shafawa ko kuma da ruwa a shafa a jiki, yana gyara fata sosai. Yana taimakawa mutum wajen cin abinci yadda ya kamata. Yana maganin ciwon ciki kamar su zawo da sauransu. Ganyen na kawar da ciwon zuciya. Yana hana amai idan mutum yana da yawan jin amai. Ganyen Habbatul Rashad yana maganin wannan. Yana ƙara ƙarfin ƙashi, yana ƙara ƙarfin namiji. Cin ganyen Habbatul Rashad na kawar da warin baki. Cin ganyen na kawar da laulayin da mata kan ji idan suna jinin al'ada. Yana rage ƙiba a jiki. Yana warkar da rauni ko ciwo a jikin mutum. Yana kawar da cutar siga. Yana ƙara jini. Amfanin da Habbatul Rashad yana maganin matsalar jinnu. Habbatul Rashad wasu ‘'yan ƙwayoyi ne ƙanana masu kama da habbatus sauda, sai dai su jajaye ne, sannan tana da yauri baƙi. Wasu suna kiran Habbatul Rashad da suna jar habba. Wannan shi ne abubuwan da muka yi bincike a kan shi kuma muka kawo muku domin amfanar ku a koda yaushe. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki domin su amfana. Kar a manta idan an mana following ko an yi subscribing ɗin mu, a daure a yi mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Tashar AA Boka.